Amma kan saboda ƙarshen cin amana sai a zo a walakanta malaminka, kuma a ganka cikin munafukan da ke ziga. An kore shi a masallaci, ka haɗa kai da su. Kuma duk lalacewar limami ya fi 'yan kwamiti. In kuna cikin su, ku yi haƙuri. Ni da abin da na sani kenan, ko abin da na yadda da shi kenan. Ina fata an fahimci wannan. Wallahi duk yanda za a yi, nawa shine nawa. So da na san ba yanda za ka zama limami ba wani kaso na Ƙur'ani a zuciyarka, ba yanda za a yi ka zama limami ba ka da miza, ba wani abu da ya bambanta ka da sauran jama'a, bai yiwa. Ko a iskanci ne, wanda ka ga oga ne, to original ne a iskancin. Mun gani a prison, ga katti wani wallahi nan ɗin shi ya kusa cinya na, in yadda ke ka wannan sai haɗa ka da bango. Amma muka ga ɗan ƙaramin yaro kamar ka tura hanci shi ke juya su. Muka ce musu wannan yaron, suka ce kai malam danja ne wannan, wallahi danja ne, small but mighty. A wannan yaron bai taɓuwa malam, in ka taɓa shi hanyar kaza kaza, yanzu ma sai ka ji an kona gida, an kashe wani a waje in ka taɓa yaron nan. To haka addini kuna tare ku riƙe malamanku. Ina faɗi wannan saboda siyasa ta zo ne, na sani yan sharri za su buɗe faifansu, zagi, cin mutunci an fara ma. Ko ɗazu wani sai da ya mun magana. Yanzu ne yanzu duk shekara 4, 8 da aka yi suna cin baƙar wahala da ku, rufe matattunku, addu'a ga matanku, sulhun aure, haihuwa, kaza. Mutum ma ya shiga matsala a ofis, mala a sa ma addu'a, a ka yadda ya fi kaura Allah kenan. Kai yanzu shine abin walakanta ba abin walakanta ba. Ina fata mun gane, ba ina tsarkake su bane, amma din da za a je a dawo a gane cewa wallahi su ba walakantattu bane. An fahimta ko? Allah ya taimake mu.